Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Me yasa suka yi da shari'a gaskiya ce? Me yasa suke zuwa kotun? Me yasa suke sauraron alƙaliyan? Me yasa hujjojin da ake zuwa da shi wanda ya daɗi su ce yayi, wanda bai daɗi ba su ce bai yi ba?
Ba na goyon bayan wannan mataki da jam'iyyata ta ɗauka.
Ni Ali Ibrahim Sarkin Yaƙi Bebeji, zababben shugaban ƙaramar hukumar Bebeji, ina so in sanar da ficewa ta daga cikin jam'iyyar APC bisa wasu dalilai.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Ana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Wasu rahotanni na nuna cewa shugaba Tinubu ya yi yunƙurin naɗa sabon shugaban hukumar EFCC da zai riƙe hukumar bayan dakatar da tsohon shugaban hukumar Abdulrashid Bawa. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa shugaba Tinubu ya ɗauri aniyar naɗa wani lauya mai suna Olanipekun Olukoye, wanda shine sakataren hukumar har tsawon shekara 2 lokacin shugaban hukumar Ibrahim Magu. Rahoton ya nuna cewa naɗin Olukoye a matsayin shugaban hukumar zai haifar da rudani, la'akari da cewa yana daga cikin mutanen da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kora a shekarar 2020, kuma har bayan tafiyar shugaba Buhari ba a dawo da shi ba sai yanzu da shugaba Tinubu ya yi wannan yunkuri. Ana sa rai dai shugaba Tinubu zai mika sunansa ga majalisar dattawa domin tantancewa nan da wani lokaci. A watan Yunin wannan shekara ne dai shugaba Tinubu ya dakatar da shugaban hukumar Abdulrashid Bawa bisa zargin tafikar da ofishinsa ba bisa ka'ida ba, wanda hakan ke nuna yadda hukumar ke fama da matsalar shugabanci a tsawon shekaru 20 da aka kafa ta. To wannan kenan. A nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ne Alhaji Atiku Abubakar ta hannun lauyoyinsa suka sake rubuta takardar neman amincewa daga kotun koli wato Supreme Court ta amince masa ya sake shigar da wata shaida a shari'ar da yake kalubalantar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Atiku Abubakar ya yi tawassali da sashi na 2 na doka ta 12 ɗaya cikin baka na dokar kotun koli 1985 ta kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 137 ɗaya cikin baka, inda yake so ya shigar da shaidar karatu da ya samo a wata jami'ar jihar Chicago da ke Amurka. Shaidar da Atikun ke cewa ta tabbatar da shugaba Tinubu ya shigar da takardun boge a cikin fam ɗin takararsa da ya mika hukumar zaɓe. Sai dai wannan yunkuri da Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya yi na zuwa har ƙasar Amurka domin bincikar Tinubu ya faranta wa mabiya rai da ke ganin wazirin ya cancanci jinjina da kuma addu'a, kamar yadda hakan ke fita ta bakin injiniya Usaini Aliyu Kabuga.
A madadin talakawan Najeriya gaba ɗayansu muna gode wa mai girma Turakin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar bisa yadda kake ta matse waɗannan mutanen, ka ci gaba da matse su kamar yadda suke matsa talakawan Najeriya. Alhaji mai girma Atiku Abubakar, wannan ita ta nuna cewa shine shugaban tabbatar da demokuraɗiyya a Najeriya. Duk inda mutanen nan suka zo suka ɗungushe, duk inda wata takarda bata cika ba, ka ci gaba da bankaɗo wa mutane abubuwan da aka fito aka ɓoye. Idan ta kama a sauke asuwajin nan, ka je ka hau kan wannan kujerar. Alhaji, abin da yake bani sha'awa, lokacin da mai girma Atiku yana yawon kamfen, idan talaka ya ɗaga masa taliya sai ya ce ku kwantar da hankalinku, idan na zama shugaban ƙasa zan buɗe muku boda. Talaka ya nuna cewar kuɗi baya yawo a hannunsa, ya ce ku kwantar da hankalinku, zan fito na karya dala domin ku dinga shiyan kaya a farashi mai sauƙi. Alhaji, abin da nake so na haska maka, mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya ce zai sauko da kujerar zuwa aikin Maka ko kuma kujerar Umara domin a samu damar zuwa a dinga sauke farali. Tunda jam'iyyar APC ta zo Najeriya, in banda irga asara babu abin da talakan cikin ta yake yi. Alhaji, abin takaici, yau shekaran mu 63 da samun yancin kai, amma har yau shugabannin Najeriya musamman na jam'iyyar APC sun kasa kawo matsalar abinci akan yadda za a yi talaka ya iya samu ya ci ya koshi.
Amma yaushe Kabuga ya koma dan jam'iyyar PDP da har ya zo yana yaban ɗan takarar PDP?
Ni ba dan jam'iyyar PDP bane. Abin da ya bani sha'awa da mai girma Turakin Adamawa, shi kadai ya fito yake yakar wannan jam'iyyar. Mai girma Atiku Abubakar ba shi da wata buƙata a Najeriya, ko kuɗi ko abinci ko sutura ko gurin zama, ba shi da buƙatar abin hawa ko wani jirgin sama. Alhaji, abin da yasa ya fito yake wannan abin, so yake a gyara Najeriya, a tabbatar da demokuraɗiyya. Amma ni dan jam'iyyar NNPP ne, kuma har gobe muna nan akan bakan mu, babu wani ruwan kashe gobara ta Najeriya in dai ba Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Anan nake yabawa mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, yadda aka fito ake ta bada tallafin abincin nan domin a rage wa mutane raɗaɗi. Alhaji.
Wallahi babban abin da yake bani takaici da jam'iyyar APC, talaka ku fito ku tashi ku yi addu'a ku roki Allah ya kori waɗannan mutanen. Mutanen nan ba ƙaunar ku suke ba.
Amma baka ga yadda APC ita da kanta ta fito da waɗancan kuɗaɗen da kuke magana cewa gwamnatin Kano ta fara rabon.
Alhaji, babu wani maganar kuɗaɗe, ai tunda aka ce an cire tallafin mai dole a fito da kuɗin nan a ba mutane. Da wannan nake so na yaba wa mai girma sanatan Kano ta Kudu, sanatan da ya fi kowane sanata a Najeriya jin kan al'umma, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Alhaji, ka duba yadda kullum ba shi da aiki illa ya ga ya za a iya fitar da mutane daga kangin talauci. Kawu Sumaila shine ya raba babura, Kawu Sumaila shi ya raba injin ban ruwa, Kawu Sumaila shine ya dinga dankawa mata keken ɗinki, abun gwanin sha'awa. Ubangiji Allah ka tabbatar da digadigan Kawu Sumaila akan abubuwan nan da yake na taimakawa al'umma.
Amma ina sanatan ka na Kano ta tsakiya, ana ganin shi ma faɗan jam'iyyar.
Mu aikinmu mu yaba wa mutumin da ya taimaki al'umma. Alhaji, so kake na fito ne ƙarya?
Sai dai yayin da Injiniya Aliyu Kabuga ke yaba wa Alhaji Atiku Abubakar, daga nan Kano kuwa gwamnan Kano ne Injiniya Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da kaddamar da ayyukan ci gaba ga Kanawa domin cika alƙawurkan da ya ɗauka lokacin zaɓe. A wannan rana gwamnan ya kaddamar da tsarin bayar da tallafin abinci a ƙananan hukumomi 44, har ma yayin taron muka jiyo shi yana jawabi.
Mun ɗauko tsari mai kyau ta yanda za a yi wannan rabo cikin kwanciyar hankali kuma bisa adalci, domin wannan gwamnati gwamnati ce da take son adalci, gwamnati ce da take son tallafawa talakawa. So da haka mun ɗau matakai wanda ya kamata mu ɗauka domin a tabbatar da cewa wannan abinci ya je hannun talakawa kamar yadda ya kamata. A wannan lokaci za mu raba jimlar buhun shinkafa 52,800. Za kuma mu raba jimlar buhun masara 52,000 shi ma da 800 in Allah ya. Akwai ƙungiyoyi da yawa waɗanda su ma muka tanadar musu wani tallafi, musamman makarantu na malamai na ɗaliban islamiyya da suke tsangayoyi, wanda insha Allah su ma za mu kai musu. Akwai gidajen gajiyayyu da sauran gidaje na horon kangararrun yara, su ma in Allah ya yarda za su amfana da wannan tallafi namu. Hatta marasa lafiya waɗanda suke kwance a wasu manya-manyan asibitoci, su ma za mu je mu ba su waɗannan kaya domin mu rage musu wannan wahala.
Gwamnan Kano kenan Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda kuma irin waɗannan ayyuka da gwamnan ke yi na ci gaba ke jawo masa yabo daga masoya da ke ganin gwamnan yana saka ƙwarya a gurbinta, kamar yadda Habibu Indabawa mai yangu-yangu na Kwankwasiya ke zayyanawa.
Ta tabbata al'ummar jihar Kano sun yi zaɓen da ba su taɓa irinsa ba, daga injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai injiniya Abba Kabiru Yusuf, Ramadanan gwamna, Balaraban gwamna, gwamna ɗan dattawa, mutumin kirki, mutumin mutunci, wanda ya san mutunci. Yau jihar Kano ta ɗau seti, talakan Kano ya yadda gwamna nasa ne, gwamna ya yadda talakawan Kano nasa ne, ya shiga cikin su. Harkar asibitoci ta ɗau seti, harkar ilimi ta ɗau seti, harkar aikin gwamnati ta ɗau seti, harkar ruwan sha ta ɗau seti. Al'ummar jihar Kano suna cikin hayyacinsu da nutsuwa. Yau ka duba gari kayan abinci da aka raba a jihar Kano, mai girma gwamna ya kaddamar da su a Coronation Hall. Duk mazaɓa buhu buhu na masara da shinkafa 840. Wannan kadai ya isa kasan Kanawa sun zaɓi gwamna mai amana.
Amma wancan kayan abinci ai ana ganin kamar dama tallafin gwamnatin tarayya ce ta ba da kuɗi ta ce a siya a raba ta.
Ai idan aka aiki mutum ya yi da saƙo sai a gode masa, in an gode sai ya ƙara. To mai girma gwamna,
Ita gwamnatin me ta yi a karan kanta misali, a ita kanta gwamnatin jiha misali?
ai gwamnatin jihar Kano ai ta zama zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana mazuru ana shawo sai yayi. Yau ɗauko yan fansho, ɗauko ma'aikatan gwamnati, ɗauko al'umma waɗanda suke yan sabis suke mai wanda suke koyarwa a tsangayu, ɗauko yan kashuwal, ɗauko abubuwa iri daban-daban da gwamnatin jihar Kano ta saita. Sannan ina godiya da mai girma gwamna.
Amma ta saita ma'aikatan gwamnatin kuma wala Allah aka koma aka ce an ɗan yi wancan rage-rage na ma'aikata misali.
Tsaya in gaya ma, muna godiya da injiniya Abba Kabiru Yusuf yadda ya ɗauko MD na Abubakar Rimi Talabijin Mustapha Adamu Faru, ya ba shi wannan MD ɗin ya ajiye ƙwarya inda ta dace, domin ma'aikatan nan da muka raka shi ofishin sun ce tun da ake kawo musu MD ba a taɓa kawo MD mai faran-faran mai mu'amala wanda ya suka yadda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, kuma da bayan da za a yi barewa ta gudu ɗan ta yi rarrafe, domin bai taɓa rawa akan harkar Kwankwasiya ba. Isa Mustapha Adamu Faru zai yi abin da yi wa da yardar Allah a jihar Kano.
Ba wai ga Habibu Indabawa mai yangu-yangun Kwankwasiya ba, to sai dai a gefe guda kuwa daga jam'iyyar APC mun samu bakuncin baban nan Kira Alkantara da ke nuna jin daɗin sa dangane da yadda Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya yi musu wata tarba yayin da suka kai masa ziyara.
Mun ga karamci a Abuja, da wannan ne nake so in miƙa godiyarmu da shugabannin Content Committee na Kano Municipal da shugabannin Operation Ruwan Ƙuri'a bisa tiritiri da suka rinka yi a Abuja. Mun ga karamci a falon Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ba a girman kai. A falon Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba a zara ido. Falon Dr. Nasiru Yusuf Gawuna hasali ma kujeru ne guda 24. Ko ku nawa kuka je, kowa sai ya gaisa da shi, kowa sai ya zauna a kan kujera. Ba falon da ake sa kujera guda ɗaya bane ba mutum ɗaya ya fito ya zauna a kan kujera yana zazzarewa mutane ido, ka ma kasa faɗar abin da ya kai ka, ballantana a biya maka buƙatar ka. Allah ya saka da alkhairi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wallahi Allah, tun da na fita daga gidana ne sallama da iyalina na ce na tafi garin Abuja, wallahi har na je na dawo ban kashe naira ɗaya ta ba. Alhaji Rufa'i Raja Alkantara shi ya ɗau nauyin mu mu 24. Haka muka ɗau kafa muka tafi gurin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mu je mu taya shi murnar samun nasara a kotun zaɓe. Kuma ya umarce mu ai ta addu'a, ai ta sauka Alkur'ani. Da wannan ne ma ya gode wa ɗan baba a ma na Ceɗi. An zo an yi sauka Alkur'ani a filin Ceɗi, duk izifi ɗaya ₦1,000 ɗan baba a ma ya rinka ɗauka yana bayarwa akan Allah ya ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara a zo jihar Kano, a gina jihar Kano, a gina kasuwancin jihar Kano. Wa'annan mutanen Allah ya tisa mana su, Allah ya taimake mu a appeal court, can ma a sa musu Zoom, Supreme Court ma a sa musu Zoom, daman a tribunal an yi Zoom. Da wannan ne nake so in miƙa godiya ta da shugaban Operation Ruwan Ƙuri'a, tsohon kansilan Ceɗi Hamza Ibrahim Babale, bisa tiritiri da ya rinka yi da mu a cikin garin Abuja. Allah ya saka maka da alkhairi, kai ma Allah ya kawo maka babban rabo. Sannan kuma babbar giwa Damusa Alhaji Rufa'i Raja Alkantara, wallahi ayyukan da ka zo kana yi a cikin mazaɓinmu da unguwoyinmu da kewayenta, wallahi Allah ko rep mai ci bai isa abin da kake yi ba. Saboda haka dole ne mu miƙa godiyarmu a gurinka. Ku kuma 'yan gaza gani, bari mu gaya muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, Alhaji Rufa'i Raja Alkantara ya muku nisa. Alhaji Rufa'i Raja Alkantara ya fi ƙarfin ku, sai dai ku yi haƙuri. Kuma mu APC muke a jihar Kano, kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi da Murtala Sule Garo, da izinin Allah sai sun ba mara kunya a jihar Kano.
Bisa zargin da suke kenan ta tabbata wajen yanke wancan hukuncin da ya gabata cewar kamar akwai lam'a, tunda kuna ta cewar a kotun ɗaukar ƙara ma ta Zoom za a yanke hukunci har zuwa Supreme Court, kenan kuna da masaniyar duk wani abu da za a yi kenan a nan gaba?
Ba wai muna da masaniya ba ne ba, ai kaga suna ta barazanar wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza, magoya bayan su. Ai kaga dole saboda tsaro dole a sa Zoom, saboda a zaman lafiya ai ake so a zauna.
To kai maganar yan gaza gani, riga kake ɗinka mara wuya, shin ina saƙon naka ya dosa?
Ai yan gaza ganin nan suna nan a cikin unguwa, ba za su iya kawo mazaɓa ci gaba ba, ba za su iya kawo unguwa ci gaba ba. Kawai ba abin da suka iya illa su wa Alhaji Rufa'i Raja Alkantara hasada.
Baban nan Kira Alkantara kenan na jam'iyyar APC. To sai dai da muka sake komawa batun yadda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ke gudanar da ayyuka a nan Kano. Mun samu bakuncin Khadija Adam Musa, wacce ta ce ta zo da kalaman godiya ga gwamnan bisa yadda bayan ya kai ziyara asibitin Sasunusi ya kuma tarar da ita akan aiki, ta kuma tabbatar masa ba a ɗauke ta aiki ba, shi kuma take ya bayar da umarnin a ɗauke ta aiki, batun da ta ce ya sa ta cikin farin ciki.
Ni ce wadda mai girma gwamnan jihar Kano ya kawo mana ziyara ranar Juma'a 6 ga watan 10 2023. Ya zo wajen ƙarfe 10 dare ya kawo mana ziyarar bazata, ya same ni ina aiki a lokacin, ya kuma yaba da aikin da nake, ya karrama ni, ya bani ofa, ya ɗauke ni aiki na dindindin. A madadin iyayena da 'yan uwana, zan miƙa saƙon godiya zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji ya riko da hannayensa, Ubangiji Allah ya bashi ikon ci gaba da waɗannan ayyuka na alkhairi da yake, domin bawan Allah ne mara kyamar mutane, mai tausayi da kuma jibantar al'amari. Idan mutane sun kawo mishi, ya je ya duba ya ga marasa lafiya, da hannunsa yake riƙe su, yana rungumar yara, yana shafa su cikin tausayawa da alhini. Ya zo ya duba Aiki, ya ga abin da asibiti yake buƙata, asibiti na cikin mawuyacin hali, ya zo ya duba, ya yi alkawarin gyara asibiti, har ya ma ba da umarnin a gaggauta yin aiki a asibitin. Masha Allahu, mun gode, Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma marasa lafiya da ya ɗauki nauyinsu, Allah Ubangiji shi ma ya ɗauki nauyinsa, ya riko da hannayensa. Kuma sannan a ranar da daddaren aka zo aka bi kowane gado dukka asibitin nan, ko ina duk kowane gado sai da aka bawa kowane mai jinya ₦20,000 20,000. Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi. Ubangiji Allah ya tabbatar mai da wannan gwamnati a hannunsa, ya riko da hannayensa. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Khadija Adam Musa kenan. Mu sake koma jam'iyyar APC da ke ci gaba da kwantarwa da masoya hankali dangane da shari'ar gwamnan Kano. Honorable Ahmad S. Aruwa shine mai magana da yawun jam'iyyar a nan Kano. Mun ji shi yana irin waɗannan kalamai na kwantar da hankali.
Yanzu dan Allah, idan NNPP duk kalmar da suke faɗa cewa ai abin da aka yi wasan kwaikwayo ne, to ni na farko tambayar da nake so in wani lauyan su Bashir, yaya aka yi suka ɗauki lauyoyi? Me yasa suka yi da shari'a gaskiya ce? Me yasa suke zuwa kotun? Me yasa suke sauraron alƙaliyan? Me yasa hujjojin da ake zuwa da shi wanda ya daɗi su ce yayi, wanda bai daɗi ba su ce bai yi ba, har su kawo counter? Me yasa suka kawo shaida na ƙarshe, SSG, wato sakataren gwamnatin jihar Kano? Duk idan shari'an nan ta cika da kurakurai har guda 99 kamar yadda lauya yake faɗa. Wannan lauya ya bani mamaki wallahi. Ni ban je makarantar lauyoyi ba, ban karanta shari'a ba, amma dai zamantakewa na rayuwa da na yi da yanayin yadda na yi harkoki a duniya da guraren da na tafi, nakan iya fahimtar al'amarin rayuwa da me yake faruwa da me za a yi. Ka kalli mai shari'a wadda ta je ta wannan, ba 'yar jihar Kano ba, ta yi shari'a ta faɗi hukunci, wai lauya ya zo ya ce wai sun je sun gano kurakurai guda 99. To ai da gwanda ka gaya al'ummar Kano kawai ba a yi muku shari'a ba, ko ba a yi shari'a a jihar Kano ba, ko tribunal ba ta zauna ba. So kullum ni ina so idan Kwankwaso, mutanen Kwankwasiya za su yi magana, su yi ƙoƙari su dinga gaya mutanen su gaskiya. Shari'un nan duk da muka ɗauko su tun daga farko da irin wannan wasan kwaikwayo da tatsuniya, wallahi haka suka dinga jan mutanen su. Yanzu tun da ake zama, matar da take zama da alƙalai da lauyoyi, lauyoyin na har akwai san san a ciki, ka ce wai duk wasan kwaikwayo ta yi ta tayi ta ce abin da ta faɗa ba komi, domin 99 ya ce. Kuma wani ɓangaren labaran da na gani sun ce 43 kurakurai ne, ɗaya, biyu, uku har 43. Wai wadda mai shari'an wadda ta je makaranta, wadda ce ta karanta wannan lodin, ta kuma san menene kuskure, ta san ganganci, ta san ta faɗa abin da ba daidai ba. So do Allah, abin da nake so in ga al'ummar jihar Kano, a daina yaudarar ku.
To sai dai Honorable Ahmad S. Aruwa na waɗannan kalamai ne a gabar da ita kuwa Hajiya Halima Ilyasu Mandawari ta jam'iyyar APC ke cewa tana mamaki dangane da irin waɗannan kalamai na Honorable Ahmad S. Aruwa.
Maganar shari'an nan ta gwamnan jihar Kano, abubuwan da suke faruwa a cikinta ne suke ban mamaki. Wai a ce jam'iyya mara mulki, wai a ce wai ta yi arin gizon ƙuri'u. To ku ina ejen ɗinku? Duk da ike na san ita jam'iyyar APC son zuciya ta yi, ejen ɗin ma da aka zuba masu kula da akwatuna ba ma 'yan jam'iyyar na hakika aka kawo jiran akwati ba.
Amma ba kya goyon bayan abin da jam'iyyar ki ta ɗauka kenan matakin?
Ba na goyon bayan wannan mataki da jam'iyya ta ɗauka. Duk da na ji Ahmad Aruwa yana cewa wai an zo wai da wani tsohon ɗan majalisa wanda ike riƙe na municipal, wanda i riƙe security committee na majalisar tarayya, wai da shi aka haɗa baki aka kawo wannan aringizo. To abin da nake so ka ce Sha'aban Sharaɗa kawai. To amma ka san Sha'aban Sharaɗa shi ba maci amana ba ne. Domin shi Sha'aban Sharaɗa har yanzu suna tare Buhari. Kai kuwa Ahmad Aruwa, Malam Ibrahim Shekarau shi ya ɗau wannan kujera ibaka, amma wannan kujeran ma da kake riƙe a cikinta ba abin da malam bai ma ba, amma kai ka fara kalubalantar Malam Shekarau a gwamnatin da ta Abdullahi Umar Ganduje.
Amma Hajiya, karfa a ce da kanki kin zo kina burmawa cikin kuka, tunda ke ma 'yar jam'iyyar APC nan ce.
Kwarai da gaske, ai dan ina jam'iyya, in jam'iyya ta bata yi daidai ba ba zan faɗa ba, da ni aka yi yaƙin.
Yanzu jam'iyyar taki bata yi abin da ya kamata.
Kwarai da gaske bata yi abin da ya kamata ba. Yaƙin neman zaɓe da ni aka yi 100%, ba wanda bai san gwagwarmaya da rigingimin da muka yi ba, musamman a mazaɓata da mutanen unguwa, ba tare da Gawuna ni ya taɓa amfana mun
Ko dai Hajiya azumin ne wala Allah ba za ku iya ba.
Ai Gawuna ban taɓa zuwa gurin sa ma an banni na gan shi ba, saboda 'yan kabal ɗinsa suna gefen sa, bai amfane ni da komai ba, bai taimaken ba, amma ni na taimaki Gawuna. Saboda haka Gawuna kuma yayi addu'a, Allah ya amsa, Allah ya ɗauki kujera ya ba wa Ya ce in kujerar nan ba alheri ba ce kar Allah ya bashi, kuma ya Allah ya ba wa Abba.
Wace addu'a yi?
Ni kuma a matsayina na 'yar jihar Kano, ni fa jiha Ta ita ce a gabana, ita nake kishi, ba zan zauna ina jayayya da ikon Allah ba, musamman in ka duba irin abubuwan alheri yanzu da Abba ibujuro da shi a Kano, ka gani sai in ce canjin nan ma da aka samu na jam'iyya zai iya zame wa mutane alheri da
Amma karfa a ce Hajiya ta raba kafa irin ta siyasa.
Ai ba maganar raba kafa, ni kawai buri, babu maganar raba kafa a siyasa, ni kawai buri na in ga jiha ta ta ci gaba, kuma ni ba butulu bace.
Yanzu kun gamsu kenan da salon kamun ludayin Abba?
Kwarai da gaske, ni ba butulu bace, kuma Kawu Sumaila dole in yabe shi, kai hatta da Musa Iliyasu Kwankwason nan ni ya taimake, dole in yabe shi, amma Gawuna ba wahalar da ban masa ba, da kuɗi na da dukiya ta to local government haka aka je kamfen ɗin Gawuna da ni, me i taimake ni da shi?
Yanzu dai Hajiya yar wace jam'iyya ce?
Ni yar jam'iyyar APC ce, babu gudu ba ja da ba, da ni aka kafa jam'iyyar APC a Zamfara, muka je muka karɓo ta, don haka ina cikin.
Hajiya Halima Ilyas Mandawari kenan ta jam'iyyar APC. A nan ma dai Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu, masoyin Abba Gida Gida ne, ya shigo wannan fili. Yana kira tare da godiya ga gwamnan Kano bisa ayyuka da yake malalawa, tare da kira ga gwamnan kan batun ma'aikatar ƙasa.
Muna godiya ga al'ummar jihar Kano bisa addu'o'i da suke mana na alkhairi da kuma wannan yanayi da muka tsinci kanmu. Muna fatan Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Muna roƙon mai girma gwamnan jihar Kano bisa ma'aikatar ƙasa da safiyo da take a tsaye cak. Al'umma ana ta tiritiri, zantuka iri-iri, kowa yana ta zance ba waye ba waye, su kansu ma'aikata suna ta koken cewar babu wani shugaba a gidan. To muna roƙon mai girma gwamna da a mai da hankali a wannan ma'aikata, sa hankali a duba a ga yanayin abubuwan da ike ciki a gidan nan. Wannan kwamishina ya ɗauko ayyuka na alkhairi masu jan hankali wanda al'ummar jihar Kano za su ji daɗi. To kuma bisa kaddara da ta faɗa, muna roƙon mai girma gwamna da a mai da hankali gidan nan ya zama shine a idan al'ummar jihar Kano. Akwai al'umma mutane dubbai wanda suke cin abinci a cikin gidan nan, yau sun tsaya, yau ba wani abu da yake gudana a cikin gidan nan. Sannan muna roƙon mai girma gwamna bisa ɗalibai, halin da ake ciki Litinin yau in ka ga dandazon ɗan adam da ya fito, da yawa yara sun koma gidajensu, babu abun hawa, duk yanda yara za su je makaranta babu, sai dai ka gansu a lunguna suna ta ƙwallon ƙafa. To ina mai roƙon mai girma gwamna shi ma a mai da hankali, duk da dai muna da labarin cewar an odan motoci da za su ɗauki yaran nan kamar yadda mai girma shugabanmu ɗariƙar Kwankwasiya ya yi irin bos bos ɗin nan da aka sa. To mu ma mun ji wannan abu, gwamnati tana ta wannan shirye-shirye, muna godiya ga wannan. Sannan na uku kuma muna godiya ga biyan kuɗaɗen ɗalibai da aka yi scholarship da wannan kuɗi da aka yi masu yawa wanda za a biya al'ummar 'ya'yanmu na talakawa jihar Kano. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu kenan, masoyin Abba Gida Gida. Muleka karamar hukumar Bebeji da ke fama da rikici a majalisar zartarwa ta karamar hukumar. A makon da ya gabata ne dai rahotanni suka bayyana cewa an tsige shugaban majalisar kansiloli tare da kuma maye gurbinsa. To kuma a wannan rana sai ga wani rahoto na fita na tabbatar da Honorable Ali Sarkin Yaƙi a matsayin shugaban karamar hukumar ta Bebeji, tare da tabbatarwa da duniya cewa ya koma jam'iyyar kayan marmari ta NNPP.
Yau an zartar da hukunci kamar yadda doka ta yi tanaji cewa idan babu ciyaman to a rantsar da mataimaki, in babu mataimaki a rantsar da house leader. To cikin hukuncin Allah yau majalisar dokoki mai albarka ta tabbatar da ni a matsayin halattaccen ciyaman na karamar kuma Bebeji, kuma ta umarci gwamnatin jiha ƙarƙashin mai girma gwamna mai adalci, zababben gwamna, halattaccen gwamnan da talakawan Kano suka zaba da ƙuri'a, cewa a gaggauta rantsar da ni. Saboda haka a kowane lokaci nan yanzu ciyaman ne ni mai jiran rantsuwa, amma fa duk wani madafin iko da ƙarfin mulki duk an tattara cikin yarda Allah, Allah ya bani shi. Sai mu kariya Ubangiji godiya, mu kuma godewa 'yan majalisu ga baki ɗayansu ƙarƙashin mai girma speaker na majalisar dokokin jihar Kano da kuma shugaban kwamiti na ƙananan hukumomi, Right Honorable Hamza Masu Sumaila. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsu, kuma Allah ya ƙara ba su ikon yin adalci da kamanta gaskiya a kowane lokaci. A yau 9 ga watan 10 shekara ta 2023, ni Ali Ibrahim Sarkin Yaƙi Bebeji, zababben shugaban ƙaramar hukumar Bebeji, ina so in sanar da ficewa ta daga cikin jam'iyyar APC bisa wasu dalilai kamar haka. Na yi jam'iyya tsakanina da Allah, ban ci amana jam'iyyata ta kowane ɓangare ba, ma abin haushi, abin bakin ciki, mutane da yawa suna bata mun suna a wannan jam'iyya ta APC cewa na yi antifati ko ni informa ne na wani mutum daban, wanda Allah zai mana hisabi. Duk wanda yi min wannan lakabin ko i rubuta ko i faɗa da baki, wallahi tallahi ina so in gaya maka gaskiya ban yafe masa.
Masa ba. In kuma na yi, ba wanda nake jin tsoro fiye da Ubangiji na, zan ce na yi. So saboda haka a yau ina sanar da ficewa ta daga jam'iyyar APC saboda karan tsana da shugabanninta suka ɗora min tun daga kan matakin mazaɓata zuwa ƙaramar hukuma. Sun tsane ni, ba sa suna a cikin jam'iyyar nan. Tunda ba sa suna, to na tattara kayana na bar musu jam'iyyar salin alin, na musu kuma fatan alkhairi.
Honorable Ali Sarkin Yaƙi kenan daga ƙaramar hukumar Bebeji, wanda kuma da shine shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala a madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Abba Haruna Idris. Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.